بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiya ga Allah madaukin sarki wanda cikin yardarsa da ikonsa ya ƙara ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka a daidai wannan yammaci na Alhamis, wanda shine 15 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara na 1444, wanda ya daidai da 6 ga watan 4 miladiya shekara 2023. Mun taru a wannan wuri don tafsirin Alkur'ani mai girma bisa fahimtar magabata na ƙwarai, gwargwadon ɗan abin da Allah Ubangiji ya sa muka fahimta. Muna addu'a Allah Ubangiji ya daidaita harshen mu mu faɗa abin da yake daidai, ya sa kunnuwan mu su ji daidai ɗin, ya ba mu ikon amfani da gaɓoɓin mu wurin aiki da daidai ɗin, ya kare harshen mu daga tuntuɓe ko faɗin san rai ko kuskure. Allah ya amshi wannan zama namu, ya sanya mana shi a mizaninmu na kyawawan ayyuka. Allah ya amsa mana dukkan ibadunmu da kuma yafe mana kurakuranmu baki ɗaya. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 20 da mun kai 30 ma har da ɗaya ko? Yau za mu tashi aya ta 32, amma kafin nan akwai wata baiwa Allah da Allah ya mishi rayuwarta, wanda matar uwa ne ga wani da muke tare da shi a wannan majalisi. Muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta mata, Allah ya haska kabarinta. Jinya da ta yi kuma na tsawon lokaci kusan karanci shekara 20, muna addu'a Allah ya amshi jinyarta a matsayin ibada.
Amin.
Ya kuma sanya hakan ya zama kafara a gare ta. Allah ya albarkaci bayanta, ya gafarta ma sauran magabatanmu baki ɗaya. Sannan abu na biyu tambaya ce, duk da yake yanzu aka miƙo ta. Wannan yake cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullah malam, Allah ya ƙara imani da basira, amin." Kuma ya ce Allah ya ji kan iyayenmu, amin. Malam, tambaya na akan rawati. Idan tafiya ta kama ni na sallaci zuhur da asir a halin tafiya, ban samu na yi raka'a huɗu kafin zuhur ba da raka'a biyu bayan zuhur ba, zan iya yin sallaci raka'a, ok, zan iya in sallaci raka'a shidan nan bayan magrib? Tambayan farko kenan. A sunanin rawati, wato sunnoni na filfili da ake yi kafin ko bayan salloli na farilla, wanda suke raka'o'i guda 12 ɗin nan, wanda ana akwai raka'atul fajr a ciki ko akwai huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magrib, biyu bayan isha'i. Idan ka hada an samu 12. To shine yake tambaya, yana halin tafiya kuma aka zo aka hada azahar da la'asar, kun ga bai samu yayi hudun kafin zuhur da biyun bayan zuhur ba.
Zai iya rama su bayan magariba? A'a, ba zai iya rama su ba. Daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan yana halin tafiya ba ma yayin sunanin rawatib. Mun fahimta ai. Yana ma da lokacin a ce ma zai yi azahar daban, la'asar zai yi daban. To in yi azahar din koda da lokaci, bai nafila kafin azahar kuma bai yi bayan azahar. Abinda annabi yake lazimtan yi halin tafiya da halin zaman gida shine sallan dare, musamman abin da ya shafi shafa'i da wutarin nan, sallan dare. To annabi baya barin su a halin zaman gida ko a halin tafiya, amma sunanin rawatib bai yi. Saraka yanzu kai baka ma samu lokaci ba ne, to ko da ka samu lokacin ma in sunna za ka yi to kar ka yi. Shi yasa an ban manta ba, Abdullahi dan Umar yake cewa law kuntu musabbihan la atmamtu. Yace da zan riƙa yin nafila a halin tafiya, ya ce to la atmamtu, da ma na riƙa cika sallata. Sauƙi aka ba da a halin tafiya, farillan ma wajibin an rage maka, an ce ka rage. Yace to da zan riƙa nafila irin ta sunanin rawatib, ya ce la atmamtu, da ma na riƙa cika sallata kawai. Me saƙon yake nufi kenan? Ba a yin sunanin rawatib a halin tafiya, amma wata nafila an ka samu hali ba a ce kar ka yi ba, misali musamman sallan dare ko sallan walaha ko wani abu da ya kama da irin wannan, ko tahiyatul masjid, ka shiga masallaci, duka irin wannan tafiya ba za ta hana ka yin su ba. Allah shi ne mafi sani. Tambayar shi ta biyu kuma, ya halasta in bi limamin da baya cika sujudarsa a cikin sallah? To ba mu san me kake nufi da rishin cika sujudar ba. Hala kafin ka gama azkar ɗinka ne ya ɗago? To in wannan ne bai zama dalilin ƙin bin sallah ba. Ita dai sujuda ana yin ta a gaɓoɓin nan guda bakwai. Idan limamin nan yana sujudansa a gaɓoɓinsa guda bakwai, to sujuda ta cika. Sai dai idan baka samun damar azkar ɗinka a cikin sujudar, to shi kenan wannan bai zama dalilin ƙin bin shi sallah ba. Amma idan yana yin sujudar a kane, mun gane ai, in a nan yake sujudar ko wani nau'i wanda ba irin wanda aka karantar ba, to kaga sujuda ba ta yi ba kenan. Amma in dan dai kafin ka gama azkar ne wuf ya dago, to duka wannan bai cikin sharaɗin ƙin daina bin liman sallah. Amma dai yana da kyau yadda ake zaɓen abincin da za a ci da rigar da za a sa da kayan da za a saka, to sallah ita tafi kamata mutum ya zaɓi limamin da hankalin shi ya fi kwanciya a lokacin da kake da mene, kake da zaɓin. Amma a lokacin da babu zaɓin shi ɗin ne, to haka nan za a ci da haƙuri, a yi fatan Allah ya amsa. Matuƙar dai sallar ana samun ta yadda take, wasu naƙasu ne ake samu a ciki wanda ba sa ɓata sallah. Saboda idan aka ɓalle, to kuma haɗin kan al'umma yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Amma a lokacin da kana da zaɓi, ga wannan ga wannan, shi wancan yana sallan shi da natsuwa, wancan kuma shaf shaf yayi ya gama. To in za ka makanka adalci, ya kamata ka zaɓi wadda take da mene, da natsuwa. Idan abinci za ka siya, kaga wata a bakin kwata, wata a bakin bola, wata kuma ga ta can a wuri mai kyau, na tabbatar da ba za ka je wurin na bolan nan ba. In kaya ne shi ma kana son ka sa mai kyau ko? To ita kuma sallah da za a shiga aljanna da ita, wanda duk abin da kake zaɓen a duniyan za ka samu mafi alkhairin shi a ina? A aljanna. Amma ita ba za ka zaɓa ka darje ba kawai, sai dai wurin darjewan kuma kada a tsananta, kada a matsa. Allah ya sa mu dace. Azaran ma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
Na'am. Allah Ubangiji Zai buɗe mana wani faifai sabo game da misali da za a buga game da wasu mutane guda biyu. Allah yake cewa wadrib lahum mathalan, ka buga musu misali, ma'ana ka ambata musu labarin rajulaini, wasu mutane guda biyu. Ja'alna li ahadihima jannataini, mun sanya ma ɗayansu, mun ba ma ɗayansu yana da jannataini, ai basatai, yana da wato bustanai ne kenan ko, yana da lambu, gona guda biyu. Min a'nabi, gonaki ne na inabi, wa hafafna kuma ko, sannan muka kewaye wayannan gonakan guda biyu bi nakhlin ko, da ainihin dabinnai. Waja'alna bainahuma zar'an, kuma muka sanya tsakanin gonakan guda biyu akwai shuka, akwai itatuwa, akwai tsirrai masu ban sha'awa. Wato bayan gonakin guda biyu ne, sannan kuma asalinsu gona ne na dabino, amma aka ke na inabi, aka kewaye su kuma da itatuwa na mene? Na dabino. Sannan kuma tsakaninsu aka sanya wasu itatuwan, aka raba tsakanin gonakan guda biyu. Babu shakka wannan mutumi ya samu mene? Ya samu ni'ima. To amma kafin mu ci gaba da labarin abin da ya faru, bari mu dan yi bayani akan wasu mutane ne. Malaman tafsiri suna da maganganu akan wasu mutane ne guda biyu ɗin nan, kamar Abu Hayyan a cikin tafsirinsa Bahar al-Muhit ya kawo zantuttuka sun kusa guda 10 haka, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Amma dai muhimmai daga cikinsu, wasu malamai suka ce yara wasu mutane ne guda biyu cikin Banu Isra'il. A wata rubayar aka ce 'ya'yan sarki ne, su biyu ne. Wasu sun yi ƙoƙarin kawo sunayensu, aka ce shi ɗayan sunan shi Fatrus, shi kuma ɗayan sunan shi Yahuza. Mun fahimta ko? 'Ya'yan wasu mutane cikin Banu Isra'il, ko dai zama 'ya'yan sarki ko ba 'ya'yan sarki ɗin ba, wanda su ne aka yi tsokaci a kansu a cikin Suratu Safat, inda Allah ce qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yaqulu wa innaka lamina al-musaddiqin. Wato wani daga cikin 'yan aljanna ranar kiyama zai tuna ya ce, ya Allah, na kasance ina da wani aboki ko wani dan uwa ko wani da muke tare da shi a nan duniya, yana min izgili, yana ce min, yanzu kai kana cikin masu gasgata cewa akwai tashin kiyama? Yanzu kai kana daga cikin masu ba da sadaka? Har dai aka kai matsayin da fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya leƙa, sai ya hango shi a tsakiyar wutar jahannama. To mutane ne guda biyu, ɗayan ya yi imani, ɗayan bai yi imani ba. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce waɗannan su ne mutane biyun da ake ba da misali a kansu, kuma za a ba da labarinsu, a inda wasu malamai suka ce 'yan uwa ne guda biyu daga cikin Banu Makhzum. Kun ga Larabawa ne kenan, ɗayan musulmi, ɗayan ba musulmi ba. Shi musulmin shine Abu Salama Abdullahi bin Abdul Ashad, wanda shine mijin ɗaya daga cikin matan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama kenan. Shi ya aure ta kafin daga baya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. To wannan shine musulmin mumini, ɗayan kuma shine kafirin. Ala kulli hal, mutane ne dai guda nawa? Guda biyu. To in muka ɗauki wancan na Banu Isra'il ɗin, an bar musu gado na dinari 8,000, sai suka raba tsakaninsu. Shi ɗayan ba musulmi ba, ɗayan kuma musulmi. Ɗayan sai ɗauki dinari 1,000, sai je sai gida na alfarma. Shi kuma mai imanin sai ce, to tun da haka ne, ni bari in sai gida a aljanna. Sai ya ɗauki dinari 1,000 cikin dubu hudunsa sai sadaka fi sabilillah. Ana nan, ana nan, ɗayan kuma ya je ƙara siyan ita wannan gonakan da ake magana kenan, ya sai ard, gona, wanda ko yanzu in banda kidnapping da kaza da kaza, a yin mai kuɗi ya yi kuɗi sai gona ko yawa, sai gidan gona, a yi masaukinsa, ya yi ɗan jikka ta shan iska, a yi ɗan kiwo na sha'awa ko.
Eh, kuɗi ya kai kuɗi kenan. Amma yanzu jiki magayi ne ko kuma tsoro ne ko menene, ga gonakan da an bar su. To shi ma sai ya je ya sai wannan gona. Shi ma ya ƙara cewa a to tun da haka ne shi bari ya sai filin gona a aljanna. Sai ya ƙara sadaka, ya yi aure da dinari 1000, aka cashe mana, aka kashe kuɗi. Shi kuma ce tun da haka ne shi kuma bari ya biya sadakin hurul ain. Eh, wa hurul ain ka amsalin lu'lu'il maknun. Yace shi bari ya sadaka da 1000 ɗin nan, matan duniya ya haƙura da su, bari ya samu hurul ain. Kowa sura mai nawa? Na'am, saura 1000 ɗaiɗai ko? Na'am. Shikenan sai wancan he sai 'yan aiki, yara masu hidima kenan, da kuma kayayyakin gida, aka yi finishin da aka fimfa gida. Shi kuma sai ce to ragowar 1000 shi ba zai ci komai a ciki ba, shi kuma bari ya nemi wildanun mukhalladun. Ya tsufa alaihim wildanun mukhalladun, wannan yara masu hidima na aljanna. Ya ce shi bari ya biya kuɗin, ba 'yan hidiman duniya ba. Sai sadaka da nawa? Da dubun shi. Sai ya dawo ba shi da kosi shi. Shi kuma wancan ga mata, ga gida, ga gona, ga 'yan fada, ga masu hidima. Shikenan sai wata rana wancan ɗin sai ya shiga wani yanayi, sai ya fito hanya ya zauna a wani wuri. Shine kwatsam sai ya haɗu da wannan ɗan uwan nashi. Shine sai ke neman inda hali ya ɗan tallafa mashi da wani abu. Ce mishi, kana hauka ne? Kai ina kuɗinka? Ba daidai muka raba ba? Kai ina na kai? Ce ni na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. To ai suka je ka ta yin sadaka. Shine wancan ya ƙulu a innaka laminal musaddiqin. Eh, yana ce mishi a duniya kai ba kana cikin masu sadaka ba? Duk mai sadaka to ya yarda da kiyama ne, dan akwai ranar da yake son ya girba abin da yake ba da sadaka. To saboda haka minal musaddiqina ɗin nan ya hada maganan sadaka kuma ya hada maganan gasgata cewa akwai tashin alkiyama, wanda shi duka biyun ya kaurace musu. To shine ya ce ba zai taimake shi ba. To shine sai ya ce mishi, zo ma ka gani. Mun fahimta? Zo ma ka gani. To shine yanzu a fara bamu labarin abin da ya faru bayan an shiga gona. Wato ya gani ya ji haushi, ka gani ko? To ba za a baka ba. Eh, ba wai babu bane, baka ne ba za a yi ba. Eh, to shine yanzu Allah zai fara bamu labarin abin da ya faru. Ko dai ka ɗauki wa'ancan cikin Banu Isra'il, ko ka ɗauka cikin wa'ancan mutanen guda biyu na Ƙuraisha wancan, ko ka ɗauka cewa ana magana Uyaina ɗan Hisnin ne. Wasu haka malamai suka ce muminin shine Salmanul Farisi da sahabbansa, sai aka buga misalin mutum ɗaya. Shi kuma wancan kafirin shine Uyaina ɗan Hisnin, wannan kafirin da ya zo da tawaga suka nemi Annabi ya kori masu rauni, masu imani da suke tare da shi. Ala kulli hal, misali ne tsakanin mutane guda biyu, ɗayan ya yi imani na gaskiya, ɗayan kuma bai yi imani ba. To sai Allah ce mini Allah rahma.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Allah ce kiltal jannatai, to wa'yancan aljannoni guda biyu, ma'ana gonakan nan guda biyu, atat ukulaha, suna bayar da 'ya'yan itacensu. Ukulaha ay thamaraha, suna bayar da 'ya'yan itacensu tamman, cikakke, walam tadlim minhu shay'an, ba sa tauye komai daga cikin abin da ya kamata 'ya'yan itacen su bada. Musan itacen aka shuka shi, wani lokaci bayan shekaru za ka samu abin da yake yi da baya yi yanzu. To su asali abin da ya kamata su bayar suna bayarwa, ba ragi, ba su tauye komai. Wa fajjarna khilalahuma naharan, sannan muka ɓuɓɓugo da ruwa a tsakanin gonakan guda biyu. Ruwa na gudana, ba sai a riƙa shan wahalar ban ruwa ba. Gona ce kamar kana iya cewa orchard ce, tuka ana buƙatar ruwa da za a riƙa bata. To ƙarƙashin su akwai ruwa da yake gudana.
Dukkan 'ya'yan itacen suna buƙatan ruwa kuma suna samun abin da suke so. Sannan kuma kun ga akwai danshi kenan, akwai ni'ima. In mutum ya shiga ciki zai ji akwai sanyi, akwai ni'ima, akwai daɗi ko? To saboda haka mun ɓuɓɓugo da ruwa a tsakanin gonakan guda biyu. Al'amma haka suke karantawa bitashdid, kamar yadda malam ya karanta wa fajjarna, haka suke karantawa. Amma shi Yaqub a cikin Qurra'ul Ashra shi yana karantawa ne bit takhfif, ay wa fajarna. Mun gane? Wa fajarna khilalahuma naharan, ay wa shaqaqna, sai muka tsago da ruwa a tsakanin wa'annan gonakan guda biyu. To yanzu mu riƙa imajinin abin, ga gonakai nan manya-manya guda biyu iya ganinka, ga ni'ima, ga kuma 'ya'yan itace nan sun yi yabanya mai kyau. To sai ya ce masa mene?
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
ودخل.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Na'am. Wa kana lahu thamarun, shi wannan kafirin sai ya zama ya kasance yana da thamarun. In ka ce thamarun sai ya zama 'ya'yan itace kenan. Ma tukhrijuhu shajara min athimar, jam'i kenan, sai ya zama thamarun jam'i ne na thamaratu. To haka wasu makaranta suka karanta, kamar Asim da Abu Ja'far da Yaqub kenan, su suke karantawa thamarun kamar yadda malam ya karanta. Amma Abu Amr shi yana karantawa ne thumrun. Mun gane ko? Eh, wa kana lahu thumrun. Eh, wa kana lahu thumrun, sa'un a mata damma, mimun kuma a daure ta. A inda sauran wayanda ba mu ambata ba, su kuma suna karantawa suna masa'un din damma, amma mimun din ma suna mata damma, sai zama ya kenan? Wa kana lahu thumurun. Kun ga Nafi'u ma haka yake karanta, sai mai karatun allo, mai karatun Warsh, haka za ku je yana karantawa wa kana lahu thumurun, ba thamarun ba. To bambancin fassaran shine wa kana lahu thumrun da thumurun yana nufin dukiya, wato dukiya mai yawa wanda ake investing ɗinta ta hayayyafa. To shine mene? Thumurun ko thumurun. Wancan kuma samarun sai ya zama mene? 'Ya'yan itace. To kun ga kira'ar guda biyu tana nuna mana cewa kenan bayan lambu da kayan lambu kuma yana da mene? Yana da dukiyar da yake jujjuyawa ake samun alkhairi. Shi yasa Malam Mujahid da ya tashi fassara shi ma'anan thumurun din sai ya ce az-zahab wal fidda. Ya kasance yana da zinari, yana da azurfa, kasantuwar su ne dukiya mafi daraja, mafi tsada. Ala kulli hal, wa kana lahu thamarun, ya kasance yana da dukiya mai tarin yawa na 'ya'yan itace da kuma sauran nau'in dukiyoyi. Faƙala li sahibihi, sai ya ce ma abokin nasa, ɗan uwan nasa, wanda shi mai imani ne, wa huwa yuhawiruhu hala kaunihi muhawiran, yana masa muhawara. Muhawara shine wane ya faɗa, shi ma wane ya faɗa, kowa ya ƙoƙarin kare abin da yake faɗa. Shi yasa malam bashi ya ce an tafka muhawara ko asalin kalmar ba Hausa ba ce, Larabci ce. Shine magana tsakanin mutane guda biyu, ba ɗaya na faɗa ɗaya na ji ba, a ya zama wannan ya faɗa shi ma wannan ya faɗa, ko ta sigan jayayya ko ba ta sigan jayayya ba. Shi yasa Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah yana jin maganar da kuke da kai annabi da ita wannan mata Khawla ko.
To saboda haka wa huwa yuhawiruhu, yana masa muhawara, yana masa magana, shi ma wancan mai imanin yana faɗa masa tashi maganar. Amma yanzu za a gabatar da maganar da shi kafirin yake yi kafin a gaba a zo a yi mana maganar shi mai imanin ko? Yana ce masa ana aktharu minka malan, ni na fi ka yawan dukiya, wa a'azzu nafaran, kuma na fi ka yawan jama'a. Jama'an nan nafaran ɗin ya haɗa da 'ya'ya, kamar yadda za mu zo mu ji shi a lokacin da yake mai da mai martani zai ce masa in tarani ana aqalla minka malan wa walada. A shi kenan a nan wurin abin da ya alfahari da shi na nafar kenan har da 'ya'ya, shi ya fi shi yawan 'ya'ya, kuɗi, kuma mai kuɗi za ka samu yana da 'yan fada, yana da masu bi, yana da masoya, yana da masoya kuɗin shi. Yawwa, yana da masu bin shi, yana da masu bin kuɗin shi. A lokacin da kuɗin ya ƙare zai gane masu bin shi da masu bin kuɗin. To saboda haka a lokacin sai ya ruɗu yake ce mashi ana aktharu minka malan, na fi ka tarin dukiya, wa azzu nafaran, kuma na fi ka tarin jama'a, da 'ya'ya da jama'a wanda in wani abu ya taso ma za su bani kariya da masu hidima da sauransu. Na'am. Ka karanta? Wa dakhala jannatahu, wa dakhala jannatahu, sai ya shiga ita wannan gonar tashi. Wa huwa zalimun li nafsihi, yana mai zaluntar kansa. Qala, yana cewa ma azunnu an tabida hadhihi abadan, ni ba na tunanin cewa wannan dukiyar tawa za ta ƙare har abada, ba na tunanin cewa wannan dukiyar tawa za ta hallaka. Yanda ya ga gonar ta cika ta bunƙasa, ɗagawa da jiji da kai da girman kai ya zo masa, sai yake ganin cewa shi da talauci har abada. Kamar yadda ɗan adam idan ya ji kuɗi ya jiƙa ya jiƙa ya jiƙa, ya riƙa ganin kamar shi ba zai tsiyace ba. Wasu ma har faɗa sun yi, kuma Allah ya jarraba su. Abinda za su sa a bakinsu sai sun yi maula, sun yi yan murya a basu. Saboda haka anan yana alfahari, kuma Allah yana ba da labarin alfaharin da ya yi, kuma Allah yana mai zarginsa. Sannan kuma ana jan hankalin mutane su shiga cikin taitayinsu. Duk abin da kaga Allah ya baka, to kakka yi alfaharin cewa ai wannan abin ka ina ganin fa idan tun daga yau har in mutu na daina nema, to ba zan cinye abin da na tara ba. Ko kuma ni yanzu wallahi ba alfahari ba, in yanzu ma na daina zuwa kasuwa, ni har in mutu ba zan rasa abin da zan ci ba. Kamar akwai masu irin wannan magana ai ko? To duk abin da ka tara a lokaci guda Allah zai iya salwantar da shi. Kar ka yi mamaki. Lokaci guda Allah zai iya jarraba mutum. To mu guji jiji da kai da mene da alfahari. To abin da shi wannan kafiri ya yi ma wancan kenan. Amma wani zai iya tambaya, me yasa a can baya aka ce kiltal jannataini, ana maganan gonakai guda nawa? Biyu. Amma nan sai aka ce wa dakhala jannatahu, ba ce wa dakhala jannataihi ba. Ko tunanin ku bai je wurin ba? Albanawi, wallahi tunanin ka ya je? To masha Allah, to an taimake ka an je inda tunanin ka ya je. To me yasa aka ce?
Ba a haɗe suke ba ne.
Na'am.
Gonakan guda biyu guda ai a haɗe suke da.
Na'am.
In ya shiga ɗaya ai kamar ya shiga ɗaya ne, tunda duk abu ɗaya ne a ciki.
To. Na'am. Wa dakhala jannatahu, sai ya shiga gonarsa. Imamu Zamakhshari a cikin Alkashaf, shi da zo tafsirin wannan ayar, shi bayanin da ya yi shine ai wa dakhala ma huwa fihi jannatuhu, sai ya shiga gonar da ita ce take matsayin aljannarsa, saboda a lahira ba shi da wani rabo na mene, na aljanna. Shi a wurinsa wa dakhala jannatahu Ya shiga aljannarsa ta lahira. Wannan daɗin da yake ganin ya ji, to aljannarsa ce ta lahira ya shiga, amma a lahira ba shi da rabon aljanna. Kenan shi a fahimtarsa jannatahu a nan ba gonar ake nufi ba, ba duka biyun ba, ba kuma ɗaya daga cikinsu ba. Ana nufin abin da ya shiga to iya aljannarsa kenan, kamar yadda aka ce a duniya sijinul mu'min wa jannatu alkafir, to jannar da ya shiga kenan. Wannan shine abin da Imamu Zamakhshari ya yi bayani. Amma malamai sun ce ba su yadda da wannan zancen nashi ba, kamar Abu Hayyan a cikin Baharul Muhit, sai da ya koro wannan zancen nashi, sai ce amma wannan maganan ba ita ce ake nufi ba. Kamar yadda Imamu Shinqiti a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan, shi ma da ya zo ƙarƙashin wannan aya sai ya faɗi tashi fahimtar wadda ta yi daidai da fahimtar Abu Hayyan, sai ya yi tsokaci zuwa ga martanin da ya yi ma Imamu Zamakhshari a cikin Alkashaf. A taƙaice dai su abin da suke fahimta, ya shiga ɗaya daga cikin gonakan guda biyu, tunda guda biyu ne ba zai iya shigan biyun a lokaci guda ba, dole ɗaya zai shiga kafin ya mene, kafin ya shiga ɗayan. To shi yasa aka yi amfani da mene, wa dakhala jannatahu, ya shiga cikin lambun nasa, cikin gonar nasa, yana mai zaluntar kansa. Zaluntar kan nan nasa shine yana mushriki, yana mai kore kiyama, yana ganin cewa wannan dukiyar ba za ta kare ba. Nan ne ka tsaya ko? Na'am.
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Na'am.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Ya ce wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, kuma ni ba na ganin cewa ma kiyama za ta tsayu, ba maganin kiyama shi. Sannan wala in rudittu ila rabbi, muƙaddar ma kiyamar za ta tsayu, to ko da ta tsayu din, idan aka mayar da ni wurin Ubangiji na, ko kuma a'a akan yanda kake riya cewa akwai kiyama akwai Ubangiji, to mu je a haka din, to in ma kiyamar ta tsayu ala za'mika, akan riyawar da kake yi, to ni ko da an mai da ni zuwa wurin Ubangijin nawa, to la'ajidanna khairan minha munqalaban, to zan samu wani sakamako, wani masaukin da ya fi wannan alkhairi. Abinda zan samu a lahira na dukiya da gonakai da jama'a da 'ya'ya, to ya mafi abin da nake da shi a nan duniyar nan. Mun fahimta ko? To saboda haka nan wurin minha akwai kira'a guda biyu. Akwai masu karantawa minha bil ifrad, akwai masu karantawa minhuma. La'ajidanna khairan minhuma munqalaba. Akwai masu karantawa la'ajidanna khairan minha munqalaba. To idan a waccan kira'an na minhuma munqalaba, kun ga tasniya kenan ko? Ana magana kan duwal, to sai ya koma zuwa ga kiltar jannataini, to minhuma kenan. Yana cewa a lahira ma to za a bashi gonakan da suka fi guda biyun nan alkhairi. Wannan da muka karanta mai minha, shi kuma sai ya koma zuwa ga wa dakhala jannatahu. Minha sai ya koma zuwa ga wannan gonar guda ɗaya. Allah ya sa mun fahimta. To Allah ya sa mu dace. To saboda haka wannan ita ce maganganu da musamman kafirai suke yi idan suka samu duniya sosai, ko mutumin da ba kafiri ba amma saboda butulci ya riƙa ganin kawai cewa shi kamar kawai yadda ya samu duniyar nan, lahiran ma lalle zai same ta. Shi yasa Allah ya ba mu misali a cikin suratu Fussilat. Wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'd.
ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى.
Mene? Kun ga wannan aya, Allah yana ba da labari cewa shi ɗan adam idan aka ni'imta shi, aka jika shi da kaya, ya ga ya samu duk abin da yake nema, to sai ya riga ganin cewa wannan nashi ne. Sai ce to ko da kiyama ta tsayu, bai ma tunanin akwai wata kiyama. In ma ta tsayi din, to za a yana da mafi kyawu a wurin Allah, inna li indahu lal husna. To za ka samu wani lokaci wasu mutane abin da suke yi, ko da ba su fito da bakinsu sun nuna cewa suna musun kiyamar ba, amma aikinsu za ka kama anya sun yadda akwai kiyama kuwa. Dan na taba gaya muku a wurin nan, jin an dan kwana biyu, wani mutum da abin ya faru da shi ne yake faɗa mu cewa shi ma'aikaci ne, irin yana da tsantseni da ƙoƙarin kiyaye halal, ya ci halas da yake buƙata. Wani ya zo musamman ya same shi ya gaya mishi cewa to shi in ba zai ci ba ya bar su su ci. In ba zai ci ba ya bar su ci, an je can din. Ya yi wasu maganganu masu muni, kuma musulmi yana zuwa masallaci. To kaga a nan koda bai ce maka shi bai yadda da kiyama ba, amma aikin shi na nuna cewa kaman bai tsoranta ba. To saboda haka irin wannan yana faruwa. Shi yasa cikin suratul Maryam Allah yake cewa afara aital ladhi kafara bi ayatina.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟
Allah ce shin baka ga wanda yake karyata ayoyinmu ba, kuma yake cewa in ma akwai kiyama, in kiyamar ta zo za a bashi 'ya'ya masu yawa da dukiya mai yawa. Allah ce attala al-ghaiba, wai ya leka gaibu, ya san gaibu ne da yake wannan magana. To haka kafirai suke yi da mutanen da imaninsu ya lalace, imaninsu ya yi rauni. To shi yasa sai Allah ya ƙaryata wannan tunanin nasu, ya ce da su da masu tunani irin wannan to su sani cewa abin da muke ba su na duniya bai nuna cewa a lahira ma haka ne, kuma bai nuna cewa muna son su. Alaramma, a yahsabuna annama numidduhum bihi.
أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين.
Na'am.
نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم.
Na'am.
إنما نملي لهم ليزدادوا إثما.
Na'am.
ولهم عذاب مهين.
Na'am, aya ta farko da alaran mai karanta cikin suratul mu'minun, Allah ce wai shin su masu irin wannan tunanin suna tunanin abin da muke ba su na duniya na 'ya'ya da dukiya, suna ganin cewa wai alkhairi ne muke ba su? Allah ce ba alkhairi ba ne, ba su sani ba, ba wai alherin su ne na lahira ake gaggauto musu ake ba su ba. Da saboda haka samun duniya bai nuna cewa wai za a samu lahira. Aya ta biyu kuma Allah yake cewa kafirai da suke saba ma Allah suke ganin suna samun abin da suke so, to kar su ɗauka cewa jinkirin da muka musu alkhairi ne a gare su. A'a, mun jinkirta musu ne, suna saba mana kuma muna biya musu buƙata dan su ƙara laifi. Ya zama laifinsu ya yi kauri, sai a yi musu azaba mai mene, mai kauri. Yasa mutum da ke saban Allah kuma kaga abubuwan ka ba su tsaya ba, to wallahi akwai tashin hankali.
Kai maza maza ka tuba. Amma mai sabon Allah ya riƙa samun matsala cikin tafiyarsa, to Allah yana son shi da alkhairi ne, yana nuna maka cewa ka daina saba mun, ka zo ka bi ni in baka abin da kake so. Amma wanda yake saba ma Allah kuma ya ga abubuwa, in kasuwanci ne, duk abin da ya sa zai samu alkhairi, to akwai matsala. Eh, Allah yana ma sakin talala ne, sanda zai damki mutum to abin ba zai yi kyau ba. Allah ya kare. Sannan sai ya ce mene? Allah kuka karanta. Qala lahu sahibuhu, sai dan uwan nasa mai imanin kenan sai yake ce masa, akafarta billadhi khalaqak, yanzu kai zaka kafirce ma wanda ya halitta ka, min turabin, daga ƙasa, wato annabi Adam kenan, thumma min nutfa, sannan kuma a matakai na samun sauran mutane daga ainihin gudan maniyi, thumma sawwaka rajulan, sannan ya zo ya daidaita ka a matsayin mutum. Yanzu wanda ya maka wannan aiki, ya samar da kai a lokacin da babu kai, bai cancanci ka bauta masa ba? Wata hujja ce yake bashi ta mene? Ta hankali, wanda duk kafirai sun yarda cewa wa ya halitta su? Allah. To tunda ka yarda ga wanda ya samar da kai a lokacin da babu, ashe bai kamata ka bauta masa ba? Shi yasa Allah yake cewa kaifa takfuruna billahi.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah ce ta yaya ku yanzu hankalinku abin da ya gaya muku yayi daidai ku kafirce mu Allah bayan shi ya samar da ku a lokacin da babu ku, sannan kuma zai zo ya kashe ku, sannan kuma zai zo ya rayar da ku? Ai ya kamata a ce an bauta ma Allah ko? To saboda haka shi yasa wancan mutumin da aka yi maganarsa a cikin suratu Yasin yake cewa wa maliya la a'budu alladhi fatarani ko wa ilayhi turja'un. Ta yaya, dan me bazan bauta ma Allah wanda shi ya samar da ni a lokacin da babu ni ba? Ai ko ba komai, ko Allah bai mun komai ba, samar da ni kawai da yayi, to ya cancanci in bauta masa. Allah sa mun fahimta. Shi yasa kai ma ko iyayenka ba su maka komai ba, haihuwarka da suka yi sun cancanci ka gode musu. Za ga iya yara suna cewa to wai me suka mun? Ni fa na ɗawainiyar makaranta na, ba abin da babana ya yi mun. Ba abin da ya maka. Eh, a ya maka abu. Eh, ko da kana ganin ya tauye haƙƙinka da ya kamata ya yi maka, amma kalmar me ya mun, ba abin da ya mun, bai kamata ta fito a bakinka ba. Ya ma komai. Eh, ya maka abin da kai ba za ka iya masa ba. Shi ya zama sanadiyar samar da kai, kai kuma har abada ba ka iya zama sanadiyar samar da shi. Ashe ko shi ya ma ko? Shi ya ma. Kuma ba za ka gane cewa bai ma komai ba, ba za ka gane cewa ya ma komai ba, je kai gidan marayu inda ake haihuwansu ake wurgar da su. To lokacin kai za ka gane cewa ubanka ya maka wani abu da ya haife ka bai wurgar da kai ba, an kai ka gidan marayu an neme shi an rasa. Yanzu kai ka ma san baban naka ne kake ganin cewa bai ma komai ba, ko ba ka ba ne? Ita saboda haka wancan mutum yake cewa dan me ba zan bauta ma Allah wanda shi ya samar da ni a lokacin da babu ni ba? Allah ya halitta ni. Shi yasa Annabi Ibrahim na daga cikin hujjojin da ya kafa ma mutanensa na nuna cewa lalle shi ba zai bauta ma kowa ba sai Allah. Ya ce shi ya halitta shi, kuma shi ke ciyar da shi, kuma shi ke bashi lafiya in ya rashin lafiya, shi ke kaza, shi ke kaza. Allah muna so ya karanta.
أفرأيتم ما تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Na'am.
الذي خلقني فهو يهدين.
Na'am.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Ka tsallake wani ko?
والذي يطعمني ويسقين.
Na'am.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Barakallahu fik. Kun ga ya ce kuna duk abin da kuke bauta mawa da na farkon da na ƙarshen dukkan su maƙiyana ne, Sai dai ubangijin talikai shine kaɗai masoyina. Me yasa? Allah zai khalaqani, shine wanda ya halitta ni, fa huwa yahdin, kuma shi ke shiryatar da ni. Su abin bautar naku ba su halitta ni ba, kuma ba su halitta ku ba, balantana ma su shiryar da ku. Ni kuma Ubangiji na da nake bauta mawa shi ya halitta ni, kuma shi yake shiryatar da ni, har dai zuwa ƙarshen tattaunawarsu. To irin wannan maganar sai shi wannan ɗan uwan nasa ya masa, yanzu kana ganin yayi daidai ka kafirce ma wanda shi ya ƙaga halittarka daga ƙasa, kakanka Annabi Adam kenan, sannan ya zo ya halitta ka kai daga maniyyi daga wurin mahaifiyarka da mahaifinka, sannan ƙarshen al'amari ya zo ya mai da kai ka zama mutum. Nawa aka yi ɓarinsu? Nawa? To kai an maida ka, an halicce ka, an haife ka, ka zo kuma ka zama mutum, har ka rayu, ka kawo ƙarfi. Madadin ka koma ka gode ma Allah da ya baka wannan kariyar, kuma sai ka zo kana butulce masa. Sai ce to ni dai kam.
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Na'am, ya ce lakinna huwa Allah, sai dai ni huwa Allah, shi Allah rabbi shine Ubangiji na wanda ya halitta ni, wala ushriku bi rabbi ahadan, kuma har abada ba zan haɗa Ubangiji na da wani ba. Kamar yadda kai kake kafircewa kake shirka, to ni dai Allah da ya yi ni shi zan bauta mawa, kuma shine Ubangiji na. Lakinna huwa Allah ko kun ga nan akwai wata madda da kuke gani ko wanda suke da Qur'ani hannunsu, amma ai ba a janta ko, amma Ibnu Amir da Yaqub su suna janta. Mun gane ko? Suna janta fil wasli, in za su hada sukan ce ne lakinna huwa Allah, a inda sauran ba sa ja sukan yi kamar yadda Allah mai karanta lakinna. Amma kuma dukkansu makarantan sun yi ittifaki, idan za a tsaya a kai to kuma za a ja. In za ka tsaya ba za ka ce lakin ba, sai dai lakinna, dan asalinsa lakin ne da ana, lakin ana. Sai aka cire wancan hamzan sai ya dawo mene, aka cire wancan ya zama lakin na. To kun ga asalin wancan akwai ta aiko. To saboda haka makaranta suke karanta wurin. Sai ya fara mishi nasiha bayan ya ba shi hujja ta hankali, sai ya ce mishi walaula idh dakhalta jannataka, ina ma da a ce lokacin da ka shiga gonar nan taka ba alfahari kai ba, ka ce ba ka tunanin wannan abun zai kare. Da Allah ka kira ka ce kulta, ka ce masha Allahu la quwwata illa billah, ka ce abin da Allah ya so shi ke faruwa, babu ƙarfi babu dabara sai ga Allah. Ina ma da haka kai, in tarani ana aƙalla min kamalan wa waladan, saboda kawai kana ganin ni yanzu na fi ka ƙarancin dukiya, na fi ka ƙarancin 'ya'ya, shi yasa kake raina ni, kake gaya mun abin da ka ga dama. To ba ni za ka kalla ba, Allah ya kamata ka kalla, wanda shi ya yi maka wannan ni'ima. Kuma idan ka kira Allah to Allah zai taimake ka. Shi yasa wannan kalma ta la haula wala quwwata illa billah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kanzun min kunuzil janna, wata taska ce daga cikin taskokin gidan aljanna, faɗin la haula wala quwwata illa billah. Kuma faɗin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim yana maganin kambin baka wani lokaci. In ka ga abu ya burge ka, ya baka sha'awa, to sai ka ce masha Allah, ka ƙara da la haula wala quwwata illa billah, ko ka takaito a yanda yake a ayan nan, masha Allah la quwwata illa billah. Wani abu ne kai kaga ya burge ka, wani abu ne ka samu ya burge ka, ce masha Allah, masha Allah. Ta an maida ma Allah al'amari, ba a yi alfahari ba, ba a yi gadara da wani abu ba. Shi yasa Ashabu yake cewa, Imamu Malik yake cewa, duk wanda ma ya shiga gidansa to zai yi kyau ya ce masha Allahu La quwwata illa billah. Wannan wani fikihunsa ne ya fitar a cikin aya, saboda ai gidanka ne zai baka sha'awa, zai burge ka. Bayan ka yi addu'an mene? Shiga gida kenan. Sai yana da kyau ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. To saboda haka sai ya ci gaba da ce masa, ka karanta ko malam? Ba karanta ba? To karanta.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Ya ce fa'asa rabbi, mai yiwuwa ni da kake ganin ban da komai a yanzu, mai yiwuwa an yi utiya ni khairan min jannatika, ni ma Ubangiji na ya zo ya bani dukiya da gona da ta fitaka. Nawa aka yi irin wannan? Wannan na wannan kallon hadarin kaji, saboda bai da abu, sai a wayi gari kuma an yi juyin masa, an yi juyin waina kiri-kiri, kuma ya dawo saboda rashin kunya kuma ya bi. Ya ce to ni ma ina fata ban ɗeba tsammani ba. Kakka ce rakiya ka zo duniya, ba rakiya ka zo ba, ka rakoto. Kai ka zo wakilcin kanka, kuma kai za ka koma ka ba da bayani a kanka. Ba wanda ka rako, ba wanda ya rako ka. Yanda aka zo haka za a koma. To saboda haka duk sanda abu ya ka buɗe ƙirjinka, mafita za ta zo. Mukan ce a yi haƙuri dai, a juri juyawa ko da sannu sannu ɗan waken da ke ƙasan kwano zai tar da yaji. Insha Allah in dai aka ta juya a hankali a hankali, sai kaga wanda aka zuba a saman shi din ma an kwashe, kuma na ƙasan ya fi samu da yawa. Amma a yi haƙuri dai, a ci gaba da murzawa, a ci gaba da nema. A ci gaba da nema. Mai nema insha Allah yana tare da samu. Kawai rabon wani ne ba za ka samu ba, amma rabon ka za ka samu. Ya ce ina fata ni ba Ubangiji na ya bani wata gonar mai kyau, ko kuma kai wa yursila alaiha husbanan minas sama. In baka koma ma Allah ba, Allah zai iya aiko ma wannan gonar taka wata azaba daga sama, wata iska da za ta ƙona gonar taka. Fatusbiha sa'idan zalaqan, sai gonar taka ta dawo ta wayi gari ta zama sa'idan, wuri wanda yake zalakan, wanda bai ɗaukan shuka, ya zama fako. As-sa'id kun ga shine ƙasar ko, to zalakan wanda ba ta ɗaukan shuka, wanda a baya an yi bayanin ta lambu ne mai kyau ga ƙorama na gudana ƙarƙashin ta. Ya ce to cikin biyu ɗaya fa, ko dai ni Allah ya bani ta gori ta ƙare, ko kuma kai da kake da shi ɗin in baka ci gaba da gode ma Allah ba, ka koma ma Allah, to fa Allah zai ƙwace abin shi. Dan sunna ce ta Allah, in ya baka ni'ima baka gode ba, to zai iya ƙwace abin shi. In ka gode kuma ya mene? Ya ƙara maka. Ba muguwar fata ya masa ba, kace ka ji mugu ko? In ba haka ba me zai ce gonar za ta lalace? A'a, sunna ce ta wane? Ta Allah. To saboda haka ina jiya mai tsoron haka. Aw yusbiha ma'uha ghauran, kuma ina jiye masa tsoron kada ruwan gonan nasa wanda yake gudana ƙarƙashin shukan nan ya wayi gari ya zama ghauran, ai gha'iran, ba tabi'an ba. Shi ruwa kala biyu ne, akwai ruwan da yake gha'iran, akwai ruwan da yake tabi'an. Ruwan da yake tabi'an shine mai bubbugowa yana yin sama. In Allah yana son ku same shi sai mai da shi ya zama tabi'an, ana hudawa sai ya riƙa sama sai a gan shi, a zo a sa injin ya riƙa tsotso shi. To akwai ruwa gha'iran, in Allah yana son ya sa wurin ya zama fako ya hana ku ruwan, shi ruwan kuma sai ya riƙa yin ƙasa, yana gudana amma hanyoyin gudanarsa suna ina? Suna ƙasa. Ko kun noma ba za ku same shi ba, sai ta yin ƙasa. To ko a wayi gari ruwan nashi ya zama mene? Ghauran, ana nufin gha'iran, ya zama kuma ya daina yin sama sai dai ya riƙa ina? Ya riƙa ƙasa. Allah ce falan tastati lahu talaban, idan kuma hakan ya faru to ba ku iya nemo shi. Duk irin injin da za a kawo ya haƙa bohol ɗin nan, wallahi ba ku iya nemo shi, dan ƙasa zai ta yi.
Mu ga ƙarshen tsiya. Duk ku gama mitocin ku ba za ku same shi ba. Allah rama ƙarshen Suratul Mulk.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Allah ce ka ce musu ku bani labari idan Allah ya mai da ruwanku da kuke rijiya ya fito ko ku yi bohol ya fito, Allah ya mai da shi ya zama gauran, ya zama ga'iran, ya zama ƙasa yake yi, wa ya isa ya zo muku da ruwa mai bugowa? Saka in ka kware wurin haka bohol ka tsaya da kwarewar, amma kuma ba kwarewar ka ta kawo ruwan ba, ka je inda Allah ya ce ruwan ya yo sama ne. Inda yake ƙasa zai yi sai dai a yi a gama. Ba irin za ka ga nan wurin gashi fili guda ne, nan da ruwan nan kuma ba ruwan. Kai ku kasa inda ruwan ne kawai zai gangara ya kamata a same shi a nan. To kawai Allah ya tsara nan nan din ya riƙa neman hanyoyin sama ya yi sama, shi kuma nan can din hanyoyin ƙasa ake so ya nema kuma ya yi ƙasa. In duniya ta haɗu ba ta iya kuma zuƙo shi. Ya kamata mu gane ni'ima ce. Haƙa rijiya a samu ruwa sau da yawa mutane suna yi ba sa tafakkurin ni'imar Allah cikin al'amarin. Ce ai na inji aka yi mu, kai ma ka yi bohol ɗin hannu malam, ai malam bohol ɗin hannu a samu wurin kirki a ciki. Shi kawai bai gane cewa ni'ima ce ta ubi, a shi kawai ya kashe kuɗi ne a mai na inji. Abin da muka fara daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Lokaci ya yi mun tsaya a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.